Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel na albarka, wato Hikima TV. Idan kai sabon zuwa da wannan channel tamu, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna alamar subscribe, to sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel na albarka, wato Hikima TV. Idan kai sabon zuwa da wannan channel tamu, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna alamar subscribe, to sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da ziyartar Hikima TV. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasin mu da zamu insha Allahu darasi ne akan yadda za ku canza background na bidiyo. Wato kamar dai yadda kuka sani, za ku ga ana canza background, sai ku dinga mamaki idan kuka ga wani bidiyon, za ku ga mutum gashi yana gabatar da bayani ko wani abu, ko kuma yadda masu gidajen bidiyo da rediyo suke yi. Za ga gashi nan suna gabatar da ba, amma a bayan sai ga wasu abubuwa suna faruwa, kamar an canza maka wajen da kake yi. Wato za ka yi ɗaukan ne a wani waje sai a kai ka wani wajen. Wannan shi ake kira da background. A ko ina za ka iya yin ɗaukan, kar ka damu da wai go yana da kyau ko ba shi da kyau. Za ka iya ɗauka sannan ka cire wannan background ka kai kanka inda kake so. Wato za ka iya yin ka a zaune a gida akan kujera ko wani benci, kuma sai a ɗora ka a ofis akan wata kujera. Wannan shi ake kira da background. So amma wannan background baya yiwuwa har sai da ka haɗa da koren abu, koren green screen kenan, bayan ka ya kasance akwai kore, domin wannan koren shi zai baka dama ka fitar da wannan background, ka cire koren nan, sai kuma ka sa wanda kake so a bayan ka. So wannan shine darasin da zamu yi a yau. Saboda haka da farko abin da ake buƙata, za ka ɗauko application mai suna KineMaster. Sai abu na biyu kuma shine ka tabbata ka samu koren yadi ka sa a bayan ka, domin da shi za ka yi, ko kuma shuɗi ruwan omo, ko kuma kore a cikin su biyun. So ka yi amfani da koren ma domin an fi amfani da shi, wanda shi ne baya ɗaya daga cikin abubuwan da ya danganci fatar mutum, ya sa yake da sauƙin canjawa kuma yake ba da damar canjawa. Ko da fina-finai da za ku ga ana fina-finai, ku ga an yi fim a nan, ana yi a can, ana fina-finai da an kai ka wani waje a yi me a sa ka a ruwa, duk da wato duk da koren abu ake. A iyaka inda suke fim, iya wannan su ne, studio ɗinsu ne da sauransu, za su gabatar da abubuwan nasu. So sai su cire koren sai su kai kansu inda suke so. So wannan abu shine yadda za mu koya muku. Da farko kun ɗauko KineMaster, kun yi install ɗinta dama already a darasin da ya gabata mun kawo muku. To sai ku buɗe ta kamar haka. Wannan ita ce KineMaster, sai ku buɗe ta gashi nan. Bayan kun buɗe, sai ku danna wannan alamar plus ɗin. Yanzu da zarar mun danna su, bari mu ɗan tsawaita mu kashe data mu sa flight mode, yawwa. So yanzu kun ɗauko ita wannan taku. To yanzu sai mu shiga, kun buɗe KineMaster, sai mu shiga media nan. Bayan mun shiga media, sai mu zaɓo background da muke so. To za mu iya zuwa Google ko wani waje mu rubuta background, mu sassa dukkan background da muke so, za mu same su kala kala, sai mu ɗauko. To yanzu wannan ita ce background mu, wannan kenan, kun ganta ga ta nan haka. So sai mu ɗan ja ta haka. Sorry, yanzu ga ta nan dai haka. To amma ta ɗan motsa, bari mu cire ta. Da fari za mu sa haka, sai kuma mu ɗauko, mu shiga nan background, sai mu ɗauko baƙar background ko wata kalar haka, sai mu ɗan ja ta gashi kamar haka. So yanzu sai mu shiga nan layer, na aka rubuta layer, sai mu shiga media. Bayan mun shiga media, sai mu ɗauko wannan hoton namu na ainihin background ɗin kenan, wannan kenan. Gashi nan za mu ɗauko shi gashi nan. To sai mu ja shi daidai inda muke so haka ya fito, ko dai gashi nan dai. In kuma nan muke so, mu taɓa nan, sai ya mana full haka. Gashi nan ya yi mana full, sai muyi good. To za mu iya jan sa daidai yanda ya kamata kamar haka misali. Yanzu gashi nan idan kun lura, gashi nan bayan mu, gashi nan ya kawo mu kusa da wani mai so. Sai mu sake shiga media nan, layer, mun shiga layer, sai mu shiga media. Bayan mun shiga media, sai mu jira ya buɗe, sai mu je mu dubo hoton namu wanda muka yi recording ɗin, wanda muka haɗa bidiyon kenan a kansa kenan, sai mu je mu ɗauko shi. So yanzu bari mu duba shi a hankali domin mu ɗauko shi. So bari mu ga. Yawwa, nake tunanin ina yake.
Nan yake ba. Tunanin a kyamara yake. Kai, amma ba nan yake ba, bari duba a hankali. Yawwa, a nan yake hoton. To yanzu ga nan bidiyon namu. So bari mu gwada misali da wannan misali. Za mu ɗauko, zai nuna mana haka, sai mu danna haka ya gama wannan encoding. Amma wasu ba sai ya ba zai musu wannan ba. So gashi nan yanzu kuna gani a koren abu, bari ta gama dai wannan. Yawwa, to yanzu gashi nan kun ga a koren abu yayi. So sai mu taɓa kansa haka, gashi nan mun taɓa kamar haka, sai mu shiga sound, sai mu ɗan kashe sound ɗin da yake kai. Idan kuma da maganar, to sai mu bar maganar da take kai. Sai mu taɓa kansa, bayan mun taɓa sai mu duba nan gurbin inda aka rubuta chroma key, sai mu shiga. Bayan mun shiga sai mu enable ɗinsa nan kamar haka. To yanzu gashi nan kun ga koren ko yanzu ya ciru. To sai mu ɗan yi haka, mu ɗan cire alamun koren, gashi nan haka, mu ɗan cire shi, gashi nan mun cire. Ko yanzu kun ga dai alamun. To sai mu yi good ɗin nan. To yanzu sai mu ja hoton namu mu kawo shi daidai inda muke so. Misali kamar tunda akan kujera muka yi abun, to mu ɗan yi zoom ɗinsa dai yanda ya kamata, sai mu bar shi akan kujerar mu daidaita shi. So ba dole ya yi kyau yanda ya kamata ba, indai kun fahimci yanda ake abun za ku iya daidaita shi da kanku. To yanzu sai mu gwada playing domin mu gani. To kun ga gashi nan, idan kun lura a wani gu ne daban fa, amma kun ga yanzu na kawo hoton nawa, na kawo shi nan, na kawo bidiyon, gashi nan kuna ganin yanda ake. Gashi nan kun ga kamar ina zaune akan kujerar. Kun ga, to wannan shine yanda ake cire background na bidiyo. Da taimakon wannan insha Allahu za ku yi abubuwa da dama. Saboda haka yana da kyau ku gane wannan darasin, domin kuwa zai taimaka muku. Idan misali ko da ba wannan background ba ce, za ku iya yin wata. Kun ga gashi nan dai kamar ina zaune akan kujerar ina gabatar da abubuwa, ina gabatar da magana. Amma bari in buɗe shi, misali buɗe sound ɗin nasa domin a ji abin da ake cewa. Misali haka, to gashi nan kamar haka misali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan channel da albarka, wato Hikima TV. Idan kai sabon zuwa da wannan channel tamu, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna alamar subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon.
To wannan shine ƙarshen wannan darasi na yadda za ku saita background na, za ku canza background na bidiyo. So yanzu bari ya ku mu danna nan wurin, in kuma wasu wayan sai ku yi save ɗinsa ta can. Nan shine inda za mu zaɓi side da muke so, wato clear ko wani abin. To yanzu kawai sai mu zaɓi wannan, sai mu danna exporting ɗin nan. Bayan mun danna exporting, gashi nan tana exporting, tana mana exporting, tana ta exporting. Bari mu jira ta kammala exporting. Yawwa, yanzu gashi ta kammala exporting, gashi nan. Bari mu yi playing ɗinsa domin mu gani. Bari mu yi playing.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake
In kun lura da a bayan wani kore fa ne, amma kun ga yanzu na cire na kawo
Idan kai sabon zuwa da wannan channel tamu,
ina zaune kan wata kujera.
Subscribe. Bayan ka danna
Da fatan kun fahimci wannan darasin. Duk wanda bai gane abin da ake tambaya aka yi wannan ma sai ya mana tambaya ko neman ƙarin bayani. Ƙarshen wannan darasin kenan daga nan Hikima TV. Mun gode.